Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda muka saba a wannan channel, muna kawo muku abubuwa da suka shafi magunguna na gargajiya, faɗakarwa, addu'o'i da kuma ilimtarwa. A yau da idan Allah za mu kawo muku wani magani mai muhimmanci musamman ga maza da suke fama da saurin inzali. Ma'ana a lokacin da suka zo saduwa da iyalinsu minti 1, 2, 3 sai ga bukatansu ta biya ba tare da iyalin nasu sun sami biyan bukatan ba, ko kuma ma wani lokaci kafin ma a kai ga saduwan sai bukatansu ta biya, shikenan kuma ba za su iya saduwa da iyalin ba. Wanda idan muka lura wannan na haddasa matsaloli, yana jefa uwar gida ko amarya cikin wani yanayi na damuwa da kuma rashin samun wato gamsuwa da mijinta, da kuma abin da ya shafi ba ta samun gamsuwa na abin da ya shafi saduwan aure. To wannan ya sa muka ga lalle yana da muhimmanci lokaci bayan lokaci za mu riƙa kawo muku wasu abubuwa da muka san idan an yi amfani da shi to za a samu wato lafiya, za a samu waraka daga wannan matsala na saurin kawowa ko kuma saurin inzali, ko kuma kamar yadda ake kira da turanci premature ejaculation, wanda wannan matsala ne babba. Akwai abubuwa da dama da masu bincike da masu nazari suka gano yana haddasa wannan matsala ɗin, wanda yana jin ba laifi faɗi ɗaya, biyu zuwa uku domin ya zama da cewa an san su kuma an kiyaye. Daga cikin abubuwan da ke haddasa premature ejaculation ko kuma in ce saurin inzali, akwai yawan wasa da al'aura. Akwai abin da ake kira istimna, mutum ya yi ta wasa da al'auransa har mani ya fita masa. Masana da yawa sukan ce yana daga cikin abin da ke haddasa wato saurin inzali. Mun lura da wannan zamu ga ko ba komai ma musulunci ya hana wannan. Tayu shine dalilin da yasa musulunci ya hana istimna. So saboda haka sai a kiyaye, saboda akwai wasu jijiyoyi ne da su ne yake suke riƙe sha'awar mutum kafin ya kai ga yayin inzali. To a lokacin da mutum yake ta wasa da su akai akai, yakan sa wannan jijiyoyin su sake, sai ga daga lokacin da ka shiga iyalinka sai ya zama na kayan releasing. To saboda haka yana daga cikin dai dalilai da masu bincike suka gano yana kawo saurin inzali. Sai abu na biyu wanda yake haddasa wannan lalura din shine wasu nasu yakan faru ne saboda sun gada daga iyaye, ma'ana abin gado ne. To yakan faru sanadiyan gado, za ga shi tun asalin asali haka ne. To haka kuma masu bincike sun gano cewa yawan daɗewa ba a sadu ba, saboda mutum na irin sauri ɗin ne ya ƙosa, shi ma yakan sa nan da nan ya samu wato saurin inzali. Amma da a ce mutum zai riƙa saduwan akai akai, to ana ganin wannan matsalan za ta kau. To koma menene daga cikin matsalolin nan ba za mu wato yi wato zurfaffen magana a kansa ba, don muna son ne kurin mu gaya muku maganin domin me ya zama na cewa an yi amfani da shi an dace. To a wannan bidiyon za mu kawo muku magunguna na saurin inzali guda biyu ne kacal, sai dai kuma kila wata rana a gaba za mu sake kawo muku domin dai jama'a gaba ɗaya amfana. To amma kafin mu faɗi maganin, muna roƙon arzikinku musamman waɗanda ba su yi mana subscribe ba, da in sun ga wannan bidiyo su duba da ƙasan wannan bidiyo za su ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai su danna mana wannan subscribe ɗin. Sannan za su ga alaman ƙararrawa ya fito, sai su danna alaman ƙararrawa ɗin, wannan alaman ƙararrawan. To wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo ko na mai ilimtarwa a sanar da su. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. To a taƙaice kai tsaye sai mu je kai tsaye ga wato abin da ya shafi maganin saurin inzali. Abubuwan da za mu faɗa ba su da wahala, suna da sauƙi sosai, kowa ma na iya haɗa su cikin sauƙi. Na farko, mutum zai nemi citta mai yatsu, wato jinja kenan.
Da turanci. In ka nemi citta mai yatsu ɗanye, to ana son ka daka shi ne. Bayan ya daku sosai, to sai a ɗebo ruwan zafi, sai a zuba wannan citta mai yatsu ɗin. To sai a nemi masoro da yana cikin kayayyakin inda ake samun citta ɗin. Bayan an nemi masoro, shi ma sai a zuba wannan garin masoro ɗin a cikin wannan citta mai yatsu. Sai kuma a yi amfani da wato kanumfari, shi ma ya zama daidai an ɗibi yawansu daidai wadata da kanumfari da masoro ɗin. To bayan ya kasance an haɗa wayannan abubuwa guda uku da na ambata, citta mai yatsu, masoro da kanamfari, to sai a dafa shi ya dahu sosai, ma'ana a sa shi a wuta ya dahu sosan gaske, ana son ya dahu. Bayan ya dahu, sai a samu zuma. Yadda zuman zai fito, sai a riƙa shan wato wannan haɗin, wato glass cup na wannan haɗi, ana sha da safe, ana sha da yamma. Aƙalla a ɗauki tsawon sati 2 ana sha, da izinin Allah wannan matsala na saurin inzali zai kau. To sai kuma sai haɗi na daban wanda bayan kana shan wancan, to sai ka nemi man na'ana'a. Na'ana'a mun sha bayanin shi, yana daga cikin magunguna na Islamic medicine da ake yawan amfani da shi. Bayan ka nemi man na'ana, amma mai kyau, ba local abin nan ba, sai kuma ka nemi man kanamfari, shi ma mai kyau ɗin, kowanne kwalba 1.5, sai ka haɗa wuri guda. Bayan ka haɗa ka motsa shi, to abin da ake so shine mutum ya samu ruwan ɗumi, ma'ana ba ruwan zafi sosai da zai ma illa ba. Sai ka wanke al'auranka, gabanka kenan, da wannan ruwan ɗumi din. Bayan ka wanke gabanka da ruwan ɗumi, sai ka ɗauko wannan man na wato na'ana'a da ka haɗa da man kanamfari, sai ka shafa ma gabanka sosai, ya shafi, ka yi masajin ɗin shi, amma kar ka shafa inda kake fitsari, kurin gaban za ka shafa mawa. Wannan za ka riƙa yi awa 1 kafin haɗuwa da hajiya. So ka yi ci gaba da yin wannan shi ma na ɗan kamar aƙalla sati 2, da izinin Allah wannan matsalan na saurin inzali zai kau kuma za a samu lafiya. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana like, in ba ku yi subscribe ku danna mana subscribe, sannan ku yi sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.